Mu daga miyagun ayyukanmu. Hakika duk wanda Allah ya shiryar da shi ya shirya, ya tsira, wanda ya ɓata kuma ba shi da wanda zai shiryar da shi in ba Allah ba. Muna shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzan Allah ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi, shine abun koyi, shine jagoran. Allah ya aiko shi da addini na gaskiya domin ya yi bishara ga duk wanda ya bi Allah sau da ƙafa, ya yi abin da aka umarce shi, zai shiga aljanna. Duk wanda ya saba wa Allah, ya kauce wa hanya madaidaiciya, zai shiga wuta. Allah ya ƙara masa tsira da aminci da shi da sahabbansa gaba ɗaya. Ya uwa, ne wa kaina wasiya, ina muku wasiya da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika tsoron Allah shine tsanin da yake hayar da mutum gabarin wannan gida na duniya, ma'ana yake tsallantar da kai gabarin duk wani haɗari da ake riska a cikin wannan gida na duniya. Mu sani Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai girma, yake cewa duk wani mai rai, duk wata rai za ta mutu, yawman minal ayyam. Duk wanda aka azurta shi da rai, to za a waye gari za a karɓi wannan ran. Sannan idan an mutu za a koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa zai je ya karɓi sakamakon abin da ya aikata. Duk wanda ya aikata alkhairi ya samu alkhairi, duk wanda ya aikata sharri ya samu sharri. Allah ya kiyaye. Ubangiji ya san abin da aka yi a fili, ya san abin da aka yi a ɓoye. Komai Ubangiji zai bujiro da shi ranar tashin alkiyama a gaban jama'a, a yi maka sakamako. Aljaza'u min jinsil amal, sakamako irin yanayin aikinka, irin yanayin yadda sakamakon ka zai kasance. Mu sani ya yan uwa, rayuwar duniya ba wani abu a cikin ta sai ruɗi zalla, ruɗi da gururi shi kaɗai ne a cikin duniya. To kada mu sake wannan duniyar ta ruɗe mu, ta kautar da mu ga barin hanya madaidaiciya. To lalle duk wanda ya shiga wannan, ya shiga ruɗin duniya, ya halaka, ya tafi. Amma wanda ya tseratar da kansa, ya dage, ya nemi taimakon Allah, to lalle ya dace, ya tsira. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Ya yan uwa, mu tuna da alhashar, shine tururuwa da mutane za su yi ranar tashin alkiyama, ka annahum jaradun muntashir. Za mu fito far kamar fari, ana ta tafiya gurin ainihin hisabi, kowa da kowa. Innal awwaluna wal akhirin, na farko da na ƙarshe gaba ɗaya sai Ubangiji subhanahu wataala ya tara su a wannan filin. Ranar tashin alkiyama ita ce yawma yaqumul ashhad, shaidu za su miƙe. A mu al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za su zama masu shaida ga ragowar annabawa. Za mu yi shaida lalle mun samu a cikin Alkur'ani cewa an aiko musu da manzanninsu, kuma manzannu sun isa. Mu kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yi shaida a kanmu, ya ce lalle ya isar mana da addini, duk wanda ya ɗauka ya ɗauka ala basira, wanda bai yi ba ma yana sani ya ƙi. To mutuna ya ‘yan uwa da wannan ranar da za ta zo. Hakika a wannan rana in an je gurin mizani akwai fargaba, akwai tashin hankali. Haka idan mun je bakin siraɗi akwai fargaba, akwai tashin hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kadai zai zo ya tsaya a bakin siraɗi yana "Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim", saboda wani siririn abu ne aka ɗora shi akan wuta, jikinsa da ƙugiya. Duk wanda ya hau idan ba na ƙwarai ba ne, kafin waye aiki ƙugiya ta sakale shi, ya rubuta ya tafi cikin wutar jahannama. Allah ya kiyaye. Amma mutumin kirki kuwa da ya hau sai kuga fitilu sun kakkama, ya yi faɗi, zai wuce cikin kwanciyar hankali ya je ya shiga aljanna. Har kafirai suna cewa ɗan tsaya mu ma mu tafi a cikin haskenka. Shi kuma yana gaya musu ku koma duniya, a can ake samu wannan hasken. Haka ya uwa, duk wanda yake so ya haye siraɗi lafiya lau, ya gama kalau, ya shiga aljanna, to a wannan gida na duniya a nan zai nemi duk kayan aikin da zai amfani da su a can, bisa taimako na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ya yan uwa, duhun ranar tashin alkiyama ba irin duhun da muka sani ba ne. Duhu ne wanda ba wanda ya san shi sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala, domin an tanaje shi ne saboda ainihin azaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya tseratar da mu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace a wannan rana. Bayan nan ya ‘yan uwa, kamar yadda muka sani, ba abin da zai shiga tsakaninmu da tsakanin shiga kabari Sai kalma guda ɗaya tak wacce za ta maimaitu a bakunan mutane, shine a wayi gari a ce wane ya mutu. Wannan kadai shi ya hana ka shiga kabari, shi kadai shi ya hana ba dora ka akan makara an kai ka. Yayan uwa, wannan kalma fa tana nan za ta zo. Kalma ce wacce muke jinta ana faɗanta ga wasu mutane da yawa na nana tata, mutane da yawa muna sauraron jinta. Amma abin mamaki, mutum nawa ne a cikinmu da suka saurara, suka yi nazari, suka tuno wa kansu cewa me na gabatar, me na aikata idan wannan ranar ta zo, ranar da za a ce da ni fulanin mat, wane ya mutu, me na yi saboda wannan ranar, me na tanada saboda wannan ranar? Kamar yadda na faɗa ga wani, haka za ta zo ga kaina yawmin min al-ayyam. Ya ‘yan uwa, mu sani Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa mana a cikin littafinsa mai girma: kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Haƙiƙa wa mala'ikan mutuwa da muka sanya yake karɓar rayukan mutane, wanda sunansa malakul maut, yawman min al-ayyam zai zo gurinka ranar da ba za ka ƙara kallon kowa ba, ba za ka ƙara aikata komai ba. Abinci ya ƙare, taku ya ƙare, tafiya ta ƙare, magana ta ƙare. Zai karɓi ranka. Idan ya karɓa wannan ran, mala'iku yana karɓar ran mutane nau'i biyu. Idan ya zama rai ne na mumin, zai miƙa shi zuwa ga mala'ikun rahama, suna gefensa a zaune, suna masa bishara, suna gaya masa ba tsoro, babu tashin hankali, aljanna za ka tafi. Za su tafi da ran zuwa sama, a buɗe masa ƙofar sama, ran ya tafi zuwa cikin gidan aljanna. Idan ya zama na rai ne wanda yake ba mumini ba, da mala'ikan ya karɓa sai ya miƙa shi gurin mala'ikun azaba. Tun a lokacin za su fara masa bishara da azaba da tashin hankali, cewa ka shiga uku, ka lalace. Sai su ɗauki ran su tafi da shi zuwa sama. Idan sun je an buɗe ƙofar sama, sai mala'iku su tsine wa wannan ran da mai ran, saboda an kawo ran sun ji warinsa. Shi ma mala'ikan ya ce ba zan ƙara dakonsa ba. Daga nan zai saki ran ya zarce zuwa ainihin cikin wuta. Ya uwa, mu tuna da wannan, mu kasance a cikin jinsin muminai, kar mu kasance cikin ainihin jinsin kafirai wanda za a zo a ɗauki ranmu ana zuwa ana watan gaririya da shi a cikin wuta. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Ya uwa, bayan karɓar rai, abin da ya rage sai a ɗauki mamaci, sai a ɗora shi a kan makara. Bayan an game masa wanka, a daidai wannan lokacin mala'iku za su dawo masa da ran. Idan mutumin kirki ne, sai ya rinka cewa da mutane: "Me isa kuke nawa? Me isa kuke jinkiri? Kaddimuni, kaddimuni, ai maza a kai ne, ai maza a kai ne." Saboda ya san rahama ne da daɗi da ni'ima, ya gama da rayuwar duniya. Amma ya ‘yan uwa, idan ya zama ba mutumin kirki ba ne, zai rinka ihu, yana firari, yana: "Ina za ku kai?" Idan ya ji muryar wanda ya sani, ya rinka: "Wane, har da kai za a kai ni? Ina za ku tafi da ni?" Yana ihu, yana kaza. Annabi ya faɗa cikin hadisi, ya ce komai zai ji maganarsa amma ban da mutum da aljan. Ya ce wallahi da za ka ji abin da yake faɗa, da kanar naman jikinka ya zazzage saboda tsoro da tashin hankali, lakin ba ka jin ainihin me yake faɗa. Haka yana ihu, yana birari, yana cewa ina za a kai shi. Wannan ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Imam Bukhari ya rawaito. Ya uwa, mu sani wannan tafiya da ake da ɗan adam, ko tafiya da za a yi da mu akan makara, tafiya ce wacce ta haɗa jinsi na 'ya'ya da iyali da dukiya da masoya. Gaba ɗaya za su bi ka zuwa ainihin makabarta. A lokacin da aka je makabarta, babu ɗayansu da zai zauna tattare da kai daidai da minti 1 ko minti 10 ko sama da haka. Kai kaɗai za ka shiga cikin kabarin nan, ba abin da zai rage maka sai aikinka. Idan ka aikata alkhairi, za ka tarar da alkhairi a ciki. Idan sharri ka aikata, za ka tarar da sharri a cikin wannan kabarin naka. Yayan uwa, mu kula yadda ake a yau. Idan mutum ya mutu, an manta da shi, an shafe shafinsa a rayuwa. Kaɗan daga cikin mutane ne ke tsaye su roƙa maka gafarar Allah, mafi ƙaranci kwana 3. An riga an rufe ka, an ajiye shafinka a gefe. Yanzu idan baka bauta wa Allah ba, Idan baka yi aiki na ƙwarai wanda kabarinka zai haskaka ba, me kake tunanin zai zo ya taimaka maka a cikin kabari? Kana zaune ba uwa, ba uba, ba ɗa, ba ƙane, babu aboki, kai kaɗai, me kake tare da, me kake ganin zai zo ya taimaka maka a daidai wannan gurin? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisinsa mai ingantacce yake cewa idan mutum ya mutu, abubuwa suna bin sa kamar haka: ‘ya'yansa da ahalinsa da dukiyarsa da aikinsa suna bin sa zuwa makabarta. Ragowar gaba ɗaya za su dawo, iya aikinsa shine zai tabbata a cikin kabari. Ya dan uwa, kar ka sake matarka ta ziga ka ka saba wa Allah, dan ba za ta shiga cikin kabari ballantana ma ta ga abin da ake ba bare ta sa kar a yi maka azaba. Kar ka sake wani mai gida ko oganka ya sa ka saba wa Allah, dan ba zai iya zuwa a cikin kabari ya hana kai a yi maka azaba ba. Haka kar ka sake malaminka ya sa ka saba wa Allah, ba zai iya raka ka cikin kabari ya yi bagiya ko ya ga me kake ciki ba. Kada ka sake wani ɗan adam a duniya ya sarabtar da kai ga barin daidai. Duk wanda ya umarce ka da abin da yake saban Allah, tuno girman Allah, tuno girman mahaliccin shi mai umarninka da saban, sai ka ƙi yin wannan abin, sai ka tseratar da zuciyarka. Amma idan muka bi soye-soyen zuciyarmu, muka bi abubuwan da suke faruwa a cikin duniya, ba mu ji labarin waɗanda ranar tashin alkiyama daga cikin abin da suke faɗa ya halakar da su, wa kunna nakudu ma'al ka'idin, mun kasance muna turawa tare da masu turawa. Duk inda aka ce a shiga, mu ma shiga muke, ba ma tambayar haram ne, halak ne, ya kaza ya, ba ma tambayar wannan, mu ma kutsa muke. Suka ce daga cikin abin da ya jefa su a cikin ainihin wuta, lokacin da 'yan aljanna suke tambayar 'yan wuta daga cikin irin amsar da suke ba su. Ya 'yan uwa, bayan an shiga cikin kabari, abin da yake biyo baya shine tambayar mala'iku. Akwai mala'iku da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada a cikin kabari, Munkarin wa Nakir. Idan an kai bawa, sukan tashe shi su zaunar da shi, su matso kusa da shi. Idan mutumin kirki ne, za su tambaye shi, me za ka ce game da manzon da aka aiko maka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Sai ya ce wallahi shi bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, ya isar da saƙo, mun yi aikata daidai bakin gwargwado. Sai mala'iku su gaya masa cewa ka ga gidan da Allah ya tanadan maka na wuta, da ka bi annabi, ka bi addini, sai ka ga kuma wanda aka canja maka da shi na aljanna. Saboda haka yanzu wancan na aljannan za ka shiga, ka kwanta ka yi bacci kamar ango har zuwa ranar tashin alkiyama. Yayin uwa, kullum burinsa yaushe za a tashi kiyama, kullum burinsa yaushe za a gama rayuwa, yaushe zai shiga aljanna. Ina fata an gane. Idan ya zama ba mutumin kirki ba ne, mala'iku za su zo, za su fara tsoratar da shi, zai firgita, sai su yi masa tambaya, me za ka ce game da wannan manzo da muka aiko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Sai ya ce wallahi ban san komai ba, ni ma na faɗa kamar yadda mun ji mutane suna faɗa. A wata ruwaya sai ya ce ha ha la adari, iya abin da zai iya faɗa kenan. Sai mala'iku su ce to ga gidan da aka tanadar maka na aljanna, amma da baka bi Allah ba, baka yi abin da aka sa ka ba, ga wanda aka canja maka da shi na ainihin wuta. Saboda haka daga yau tashin hankali kake ciki har zuwa ranar tashin alkiyama. Kullum burinsa baya fatan a tashi kiyama. Ya dan uwa, ya ɗan uwa, da za a ɗauki ɗan wuta a jefa shi a cikin wuta, a ce da shi za a ƙirga yashin duniya ɗaya bayan ɗaya, ranar da aka jefa na ƙarshe za ka fito, da zai farin ciki, da zai sa ran wata ran wannan azabar za ta yanke masa. Amma abun ba haka ba ne. Akwai waɗanda in suka shiga wuta, warde ta za a yi kamar gwangwanin madara. Tun suna ihu, suna birari, suna razana, har Ubangiji ya zo ya sa a makantar da su, a kurumtar da su, sai dai a rinka rangaɗa musu azaba, amma ba damar ihu, babu damar kuka, a haka za su dawwama. Yayin uwa, kada mu ɗauki rayuwar duniya da ba ta da tabbas mu fifita ta, mu ajiye rayuwar lahira wacce take da tabbas. A yau abin da yake nuna mana wane ya ci, wane ya wuce, shine mu gan shi da kyakkyawan gani a duniya, da gida, da mota, da sutura, da kaza. Ba ma tambayar cewa ko ya lahira take. Kai hatta kai kanka in ba kai wasa ba, baka tambayar ya lahira take. Ba haka abin yake ba wallahi. Wanda ya hai Ya cinye a can, zai shiga kabarinsa, dausayi daga dausayin aljanna, ya shiga cikin gidan aljanna ko ba shi da kwandala a duniya, shine abin san yi wa san barka. Ba ma yi wa mutum murna lokacin da ya iya karatun Alkur'ani, ba ma yi wa mutum murna lokacin da 'ya'yansa suka haddace Qur'ani ko suka iya karatun Alkur'ani. Kai ma ba ka jin haushi dan ba a yi maka murna ba, amma da ka canja mota, duk wanda bai zo ba makiyinka ne. Da ka canja gida, duk wanda bai zo ba makiyinka ne. Ya uwa, me isa za mu canja abu makaskanci da maɗaukaki? Mu ajiye maɗaukaki, sai mu ɗauki makaskanci, mu rinka competition, muna rigima a kansa, har muna ganin dole a nan ƙarfinmu zai ƙare, a nan dabaranmu za ta ƙare. Mu duba mu gani, ya uwa, mukan fita 24 hours muna neman abin da za mu zuba a cikin dukiyarmu, mu yi kaza kullum, wuni guda, sati guda, amma sai ka ga ba kowannen mu ne yake iya ware minti 30 ko awa 1 ya je majalisin karatu ya zauna ya ji Allah ya ce, Annabi ya ce ba. Yana da lokacin wancan, amma ba shi da lokacin wannan. Kamar dama an turo mu ne cikin duniya don mu ci, mu sha, mu daura. Mun zama bayin dukiya. Mutum ya zama Abdulmal, ya zama bawan dukiya, kullum ita yake bautawa, ba mahalicin dukiya din ba. Zaka ya uwa, lalle wajibi ne mu sani waɗannan tambayar kabari dole ne kai imani da ita. Duk wani wanda ya balaga wajibi ne ya imani cewa lalle akwai tambayar kabari. Ubangiji zai tabbatar da harshen muminai, in an tambaye su za su ba da amsa. Amma duk wanda yake ba mumini ba, ake cewa su mala'ikun, yadda hadisi ya siffanta su, baƙaƙe ne tilik, idanuwansu kamar irin gaurashin wuta ɗin nan, haka idansu yake ya zazzaro jajawo. Sannan yana wannan fiƙarsu, haƙoransu ya yi kama da ƙahon saniya. Sukan iya noma su karta ƙasa da wannan haƙorin nasu. A hannunsu akwai wata guduma ta baƙin ƙarfe, ita za su ɗauka su daka a kan mutum ya yi ihu, ƙarar da ihun da da za ka ji sai ka narke. Daga nan bayan wannan lokacin kuma a sa masa nau'i na irin azaba da ya dace da shi a cikin kabarinsa, daidai yanayin aikin da ya daidai wannan azabar da za ta so masa. Ya uwa, mu yi ƙoƙari mu tuna da cewa wannan rayuwar duniya rayuwa ce wacce take tuka mu zuwa ga me? Zuwa ga mutuwa, zuwa ga gidan lahira. Kullum mutum kana ƙara nisa da duniya, kana ƙara tafiya lahira, kana farin ciki. Kwanakinka kenan, shekara ta yau kaza, kana ba yau na shekara 50, yau na shekara 60, baka san wannan shekarun tuka ka suke zuwa kiyama ba. Abin da ya kamata ba da ya kamace ka ba, ka tsaya ka ga me na tanada, wani guziri zan tafi da shi. Aka mu tuna wannan, ya uwa, mu koma mu gyara rayuwarmu, mu gyara tsakaninmu da Allah, domin ita mutuwa ba a kawo leta, ba a kawo wasiƙa, ba a cewa ka shirya. Da kanka kana kwance za ka rinka cewa da mutane, a yi haƙuri, ba zan tashi ba, a yi haƙuri, ba zan motsa ba. Da kanka wata damƙa za a yi maka, kai da kanka sai dai ka ji kana ba da wasiya. Wani mawaƙi yana cewa ranmu tana kwaɗayin duniya, haƙiƙa kuma ranmu ta sani cewa ba wani abu da zai tseratar da kai a wannan gidan na duniya sai dai in ka barta, ka bar duk wani abu wanda yake ba halal ba a cikinta, shi kaɗai ne wanda zai tsoratar da kai. Yake cewa ba wani gida da rai za ta zauna bayan ta mutu sai gidan da ka gina shi lokacin da kana da rai. ‘Ya'yan uwa, kowannen mu a nan ya san me ya gina a kabarinsa, me yayi tsakaninsa da Allah. To ka sani fa, wancan gidan da ka gina shine wanda zaka je ka zauna bayan ka mutu. Yace in ka gina shi da alkhairi, to lalle gida ya daɗaɗa, ya yi kyau. Idan ka gina shi kuma da sharri, to lalle gida ya munana, tashin hankali ya samu mai gida. Yake cewa ina sarakuna, ina manya-manyan masu mulki wanda suke da saidara akan mutane? Ya ce ba ku ga sai da aka shayar da su da kofin ruwan mutuwa ba, ta zo ta ɗauke su tare da mulkin, tare da kaza, ba wanda ya isa ya hana. To waye ya rage kuma? Yake cewa dukiyar da muke tarawa, mu haɗa su mu taske a banki da gidaje da kaza, magada muke tarawa. Haka ya faɗa, ya ce amwalina li zawli mirasi najma'uha, muna tarawa magada ne. Dan in ka mutu, abin da za a sai likafani nawa yake a cikin dukiyarka? Iya shi kaɗai ne arzikin da za ka tafi da shi, amma duk ragowar ka samu su za a yi su ɗauka. Ka ya uwa, kana ta rigima akan dukiyar wasu, kai ba kai akan naka ba. Wanda ka zuba a kabari shine naka.
Wannan na duniya shine nasu, akan nasu ake faɗa da kai. Me yasa ba a rigima da kai akan naka? Kana cewa dole sai ka yi addini, sai ka taimaka addinin Allah, sai ka yi kaza. Me yasa ba ka yin haka? Yake cewa gidajenmu da muke ginawa, muna gina gida ne a gurin da ba zai tabbata ba. Unguwa ce wacce ba za ta tabbata ba, a nan muke gina gida. Haka kuma muke ta fama, ka gina wancan, ka gina wancan, ka gina wancan, ka gina wancan. Yaushe ka gina kabari? Me ka gina a kabari? Allahu a'lam. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya sanya gudun wannan duniya a cikin zukatanmu. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wataala ya cika zuciyarmu da kwaɗayin abin da yake gurin Allah subhanahu wataala. Muna roƙon Allah ya tabbatar da zuciyarmu da digadiganmu a cikin kabari da kan mizani. Allah ya sa mu amsa tambayar da za a yi mana. Allah ya sa mu haye kabari lafiya. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikeen wa dammir Allahumma a'da ad-din. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.